Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a wannan channel taku mai albarka, wato Gajimare TV. A har kullum muna ƙara jaddada godiyarmu da wato jimirin sauraro, musamman ma wato mutan ƙasar Nijar, mutanen kirki, mutane masu karamci, masu kuma wato kamala, waɗanda suke da kyawawan ɗabi'u, managarta, wanda mu nan Najeriya muke girmama lamarinsu sakamakon 'yan uwan juna ne ko mutane ne kirki. To alhamdulillahi, mu Nijar kusan za a ce gida ne a gare mu, domin muna da 'yan uwa da abokan arziki da kuma wato iyaye duka dai suna can. To da haka kaga dole in ce wato mutanen kirki kuma 'yan uwan juna aminai waɗanda suna da wato cikakkiyar daraja a gurinmu. Duk da dai ban sani ba ko wasu masu kallo na ko za su iya gane mai magana, to amma dai shugaban cibiyar wato ba da magunguna na gargajiya, wato Darul Fasahati wal Hikima, wato akwai channel ɗinmu a wato YouTube, wanda in ka je ka rubuta Gajimare TV za ka ga wato bidiyoyi da sirrika waɗanda muka zubar domin taimakon al'umma. In ka koma cikin TikTok, in ka rubuta Gajimare, shi ma za ka sami wato bidiyoyinmu insha Allahu. Kuma muna fata a yi ƙoƙari da Allah a yi mana wato following ɗin wannan channel, domin duka amfanuwar mu ce, domin mu ci gaba da kawo muku wato zafafan fa'idoji da sirrika mujarrabai. Da haka mutanen Nijar duka baki ɗaya, garuruwa da dama duka na haɗe. Da haka kowa ina miƙo jinjina ta gaisuwa a gare shi, sannan kuma muna ƙara wato jaddada goyon bayanmu da kuke yi mana, to muna ƙara godiya akan haka. Da haka wannan cibiya mai albarka, wato Darul Fasahati wal Hikima, tana kawo magunguna da sirrika wato mujarrabai, wanda da yardar Allah Subhanahu wa ta'ala in dai har ka aikata, to in Allah da zaka samu natija, zaka samu waraka a cikin wato jikinka. Abin da ya shafi wato aljani mai hana mata aure, wanda zai zamanto mace ta baro gidan mijinta amma har ila yau bata samu damar komawa sakamakon wasu matsaltsalu da ta gamu da su, ko kuma a'a wadda har yanzu ma tana zaune bata yi aure ba sakamakon matsaltsalu na jinnu, an yi wannan, an yi wannan, wanda ya zamanto kamar aljani mai auren mace. To da haka akwai irin wannan matsaltsalun. Akwai kuma wacce take neman farin jini na wato samari, ko kuma a'a saurayin da yake neman farin jini na 'yan mata, ko kuma a'a wanda yake neman wato ci gaba da kasuwancinsa ko kuma wato bunƙasar kasuwancinsa. To duk wannan cibiya tana samar da wannan magunguna, ko kuma abin da ya shafi wato maganin ɗaukaka ko ƙara samun girma a gurin aikinka ko ƙara samun matsayi. To wannan cibiya mai albarka tana da irin waɗannan magunguna masu kyau, da kuma abin da ya shafi irin magani na wato infection na mata, na sanyi da sanyin mara, da abin da ya shafi wato ciwon mara duka dai, da kuma abin da ya shafi wato matsalar istimna'i ta wato abin da ya shafi maza. To duka wannan cibiya akwai magunguna ingantattu da yardar Allah Subhanahu wa ta'ala, wanda muddin kai amfani da su, to insha Allahu za ka yi wa Allah Subhanahu wa ta'ala godiya a wannan cibiya mai albarka. Da haka ƙofa a buɗe take ga duk wanda ya ga wannan bidiyo, musamman ma mutanen ƙasar Nijar. To da haka a yi share ɗin ga 'yan uwa. Yauwa, da haka ƙofa a buɗe take ga mai son ya yi magana da mu, ko kuma wata tambaya, ko kuma wanda zai ke so za a yi mai bincike a game da lamari na aure ko kuma lamari na rayuwa. Menene zai zamanto zaɓi a cikin abubuwan da za ka yi, kake da son wani bincike ake a yi ma istihara. To wannan cibiya tana yi, kuma abu ne a ƙofa a buɗe take, za ka iya mana magana ta WhatsApp. Insha Allah in kai mana, da yardar Allah Subhanahu wa ta'ala za mu saurare ka ko kuma za mu saurare ki. Da haka za ka iya laluban mu ta wato +234 H1 05 87 82 36. Da haka muna yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. Kafin in gama wannan bidiyon, wasu za su ce to maybe ba su taɓa ganin shugaban wannan cibiya mai albarka ba. To bara na sauke wannan al'amari. To ina fatan yanzu an fahimta ko? Ina fatan in na shigo garin naku za ku iya shaida ni ko? To masha Allahu, da haka ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi.
Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya haɗa mu da dubbin alkhairansa. Marasa lafiya, Allah Ubangiji ya ba su lafiya. Wannan ƙasa tamu Najeriya da kuma ƙasa taku Nijar, duka Ubangiji Allah ya ba su haɗin kai kuma ya ba su zaman lafiya da ƙarin arziki. Da haka waɗanda suke neman ƙarin bayani sa iya lalubar mu ta wannan lambobi da kuke gani a ƙasa. Da yadda Allah subhanahu wata'ala za mu saurari mutum kuma za mu yi ƙoƙari mu ba shi kulawa ta musamman da yadda Allah subhanahu wata'ala. Da haka ina muku fatan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sai kuma mun haɗu a wani bidiyo na gaba.